Ya dan tofa albarkacin bakinsa. Ƙarshe insha Allah ta'ala za mu baiwa Malam Isa Imam, shi ma ɗaya daga cikin malumman mu, don ya rufe mana da addu'a. Muna ƙoƙari da haƙuri da mutane suka yi mana, muna godiya. Na'am, dakta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، mai girma Sarkin Zazzau, wanda hakimin Rigasa yake a madadinsa, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda Dallatu na wannan yanki na Rigasa shi kuma yake a maimakonsa sakamakon rashin lafiya, Alhaji Abubakar, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Igabi, Honorable Jabir Khamis, masu girma iyayenmu malamai da sauran jagorori, abokanai na ɗaliban ilimi na addinin Musulunci, dukkanmu ina mana sallama, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko shakka babu, idan mutum ya zama mumini, to yana farin ciki da abin da Allah yake farin ciki da shi, yana farin ciki da abin da musulmi suke farin ciki da shi. Ba don komai ba sai dan manzon Allah ya ce, mallam ya hatamma bi amril muslimina falaysa minhu. Duk mutumin da baya damuwa da lamuran musulmi, manzon Allah ya ce ya cire kanshi a cikin su. Ƴan uwanka musulmi suna cikin damuwa ta wani abin alkhairi da suke so su cimma, to ka zama kayi tarayya da su wajen wannan alherin dan su ga sun cin masa. Suna cikin damuwa ta wani sharri da suke so su tunkuɗe, to ka yi tarayya da su wajen tunkuɗe wannan sharrin. Malaminmu da ya ja mana sallah, Sheikh At-Tahir, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ya yi huɗuba taƙaitacciya kuma mai kyau, mai ratsa jiki, kuma wadda ta fito da ma'anoni masu yawa, wadda kowace gaba tana da buƙatan a sharhinta cikin awa ɗaya. To amma ya dunkule mana ita. Wannan yake tabbatar maka da cewa ya cancanci ya hau mimbari, ya kuma cancanci ya riƙe mimbari, ya kuma cancanci ya jagoranci al'umma ta fagen abin da ya shafi tunaninsu da addininsu. Saboda haka wannan falala ce daga Allah subhanahu wata'ala da ya azurta shi da wannan, ya kuma azurta al'ummar da yake ciki da irinsa. Ya ‘yan uwa, mu sani, samun mutane masu umarni da alkhairi, masu hani da sharri a cikin al'umma dole ne. Idan ma al'umma ba ta da shi, ya zama mata dole ta je ko sojan haya ta ɗauko, don kada ta samu kanta a cikin fushin Allah da kuma abin da zai kai ta izuwa wato a hawiya. Saboda haka samun irin waɗannan bayin Allah a cikin wannan al'ummar, abin da ya fi kamata mu yi shine godiya ga Allah, mu kuma taimaka musu ta yadda za su taimake mu, su taimaki rayuwarmu, su taimaki rayuwar 'ya'yanmu, su taimaki rayuwar ƙannanmu da irinmu ɗin. Domin babu abin da yake gyara al'umma sai addini, sai alƙur'ani, sai sunna. Shi yasa Annabi sallallahu Allah madaukakin sarki yake cewa, fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Saboda haka alqur'ani shine wato bakaniken zukatan al'umma. Don haka mafi girman wanne ya kamata a ce al'umma tana riƙe da shi gam shine masanin alqur'ani, don ya gyara mata zukatanta. Domin idan ba a samu kintsuwar zuciya ba, yanzu na GDPO yana wasu maganganu, to dukkan sos ɗinsu shine lalacewa da gurɓacewar zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jasadi mudgha, a jikin ɗan adam wata tsoka ce ‘yar ƙarama guda ɗaya. Manzon Allah ya ce idan ta zama nagari, to jikin ɗan adam duka ya zama nagari. Me yasa? Saboda ita ce sarki, ita ce take raba wa duk wata gaba a jikin ɗan adam aiki, ita ce take sa harshe magana, ita take sa ido kallo, ita take sa kunne ya ji, ita take sa hannu ya taɓa, ita take sa har ƙafa ta taka ta je gurin. Waɗannan kuma su ne abubuwan da ake amfani da su Ko a aikin alkhairi ko a aikin sharri. Saboda haka kenan bakanikan zukata yanzu muke da buƙata, waɗanda kuma za su iya isar da saƙo. Mutane suna da bambanci. Wani Allah yana yi masa tarin ilimi, amma in ka bashi wannan lasfika sai ya kama haka, sai dai ku ce masa je ka zauna. Wani kuma yanzu zaka gaya masa hadisi, in ka bashi wannan lasfikar sai ya fi ka iya isar da saƙon hadisin a cikin al'umma kuma ya tasiri. Saboda haka tuba liman Arafa, li kulli insanin Arafa qadara nafsihi. Madalla da mutumin da ya san shi wane ne, ya san me zai iya, ya san menene kuma ba zai iya ba. Ka yi abin da za ka iya, abin da ba za ka iya ba ka ban ma wanda zai iya. Al'ummar musulunci al'umma ce guda ɗaya. Manzon Allah ya sifanta ta da gini, ya ce kuma ya sifanta ta da jiki guda ɗaya. Ya ce idan kanka yana ciwo, dukkan jikinka na ciwo. Idan idanka na ciwo, dukkan jikinka yana ciwo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine kwatankwacin mummune a duk inda suke. Ya ƴan uwa, ina kiran mu mu ji tsoron Allah, kamar yadda shugaban ƙaramar hukuma ya ƙara jawo hankalinmu akan wannan, mu ƙara ƙaunar junanmu. Wallahi akwai alkhairi a cikinmu, wallahi akwai alkhairi a cikinmu. Mu ƙara ƙaunar junanmu sosai. Kowanne a cikinmu akwai abin da zai iya yi wa al'umma kuma ta ci gaba kuma ta samu nasara. Don haka ka zama, manzon Allah ya ce inna minan nasi nasan. Manzon Allah ya ce a cikin mutane akwai wasu mutane miftahul lil khairi, waɗanda suke mabuɗai ne na alkhairi. Su duk inda alheri ya si to mabuɗai ne na alkhairi. Mighlaqul lishar, mukullai ne kuma na sharri. Manzon Allah ya ce wa inna minan nasi nasan, a cikin mutane akwai wasu nau'i na mutane, mighlaqul lil khairi miftahul lishar, su mukullan alheri ne, mabuɗan sharri ne. Manzon Allah ya ce tuba, alherin Allah, rahmar Allah, jin kan Allah ya isa zuwa ga mutumin da Allah ya sanya mabuɗan alheri a hannunsa. Saboda haka ya ku ƴan uwana matasa, ya zama wajibi mu tuna cewa wannan al'ummar mu yanzu mu tamu ce. Duk wanda ya kai shekara 70 yanzu addu'a muke masa Allah ya sa ya cika da kai da kyau da imani. Amma fa abin da yake gaba, mu ɗinnan mu ne, idan mun tsaya mun gina yanzu za mu ji daɗi nan gaba idan muka tsufa. Idan ko muka lalata yanzu, to yanzu ba za mu ji daɗi ba, kuma nan gaban ma ba za mu ji daɗi ba, kuma ba za mu haifar da abin da zai ji daɗi ba. Kuma tarihi bai da imani, abin da kai zai rubuta, za a dawo da shi bayan shekara dubunnai. In ka yi na alkhairi za a faɗa, kuma za a yi maka alkhairi, za a yi maka addu'a. In mutum bai na alkhairi ba, tarihi ba zai manta ba, kuma za a ambata shi, kuma za a ce Allah ya isa. Saboda haka nasihata ta ƙarshe
Wato yana cewa wai a yi nasiha amma a hikimance, kamar izala ta gunduma a hikimance.
Na'am, saboda haka abin da nake so in faɗa na ƙarshe, wata magana ta Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi. Wani mutum ya rubuto mai wasiƙa ya ce, ina so ka rubuto min ilimi baki ɗayan shi, duk ilimi nake so ka rubuta mu. Sai Abdullahi ɗan Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi, sai ya bashi amsa ya ce, ya bunayya, ya kai wannan ɗanawa, innal ilma kathirun. Ya ce ilimi yana da faɗi, yana da yawa, ba wanda zai iya rubuce maka ilimi dukan shi. Sai ya ce walakin, sai ya ce amma nasihata, in istata'ta an talqa Allah ta'ala, idan zaka samu ka iya ka dage kai tsayin daka kaga ka haɗu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, khafifa dhahari an dima'il muslimin, baka ɗauki jinin kowa ba haka haɗu da Allah, ba mai bin ka bashin jini. Khamisal batni an amwalihim, baka ci dukiyar kowa ba haka haɗu da Allah, ba mai bin ka bashin dukiya. Kafan lisani an a'radihim, kana mai kame harshen ka, ba mai bin ka bashin ka ci masa mutunci. Laziman li jama'atihim, kuma kana tare da ƴan uwanka musulmi a komai. Yace faf'al, yace wannan kayi ƙoƙari kai haka, yace wannan ita ce kawai nasihata. Ma'ana ya dunkule mai ilimin anan, abin da yake nema to yana dunkule a cikin nan. Saboda haka ƴan uwa, mu tuna tsayuwan mu a gaban Allah. Wallahi alazim, babu abin da yafi mutum ya haɗu da Allah da haƙƙin wani a kansa, ko na mutunci, ko na dukiya, ko na jini, ko na wani abu.
Wannan ita ce nasiha ƙarshe da manzon Allah ya yi a taron da ba a taɓa samun irin shi ba, shine hajjin bankwana da duniya ta taru a gurin, wadda za ta ɗauko mana bidiyo kamara na Annabi Muhammad a lokacin da yake tsaye a Mina, yake tsaye a Arfa, yake isar da saƙonni zuwa gare mu, mu da ba mu san shi ba, kuma ga saƙon ya iso zuwa gare mu. Don haka ‘yan uwa, mu dage mu ga cewa mun karanci addinin mu, shi zai ɗora mu akan hanya. Karatu kowanne iri yana da amfani, amma karatun addini ɗanɗanansa daban, waye wadda take ba mutum daban. Saboda haka kuma dukkan wani abu da muke gani, mu kiyayi san rai da san zuciya. San rai da san zuciya bai da magani, saboda idan ka saka san rai da san zuciya a cikin wasu al'amura na addini, za su dakusar da addinin, ba su ci gaba ba, kuma Allah ba zai yafe maka ba. Abin da yasa nake faɗan wannan, wani za a zo a ce yanzu ga addini zai matsa daga wannan takun zuwa wannan takun, sai ya riƙa ganin ai ina da iko, ai ina da dama, ni sarki ne, ni wane ne, ni shugaba ne, ba isa a matsa ba. To da Allah, meye bambancin ka da allazina kafaru wa yasudduna an sabilillah? Akan me Allah ya zarge su? Allah ya ce suna sawa addini waigi, suna hana addini ya ci gaba. Saboda haka mutum ya iyayensa kada ya haɗu da Allah, Allah ya ce ga dama nan an samu ta addini ya matsa daga nan, amma ka hana ta. Yi bayani, me za ka cewa Allah? Saboda haka idan kaga addini zai matsa, kaga kai kana da damuwa a wajen matsawa addinin nan, to matsa ka bashi guri ya wuce. Ka matsa kawai ka bashi guri ya wuce. Saboda shi kuma addini jirgin ƙasa ne, in dai ya keta ya ce sai ya shiga ta nan gurin, na rantse maka da Allah, ko ana ha maza ha mata sai ya shiga. Saboda haka zaman lafiya shine mu fahimci addinin mu, mu fahimci rayuwar mu, mu so juna, mu rabu da son rai, mu rabu da son zuciya, mu riƙa aiki domin Allah, mu riƙa aiki don ɗaukakar addinin musulunci, mu riƙa aiki don ɗaukakar sunnar Annabi Muhammad. Wannan shine abin da za mu yi, ba muna yi ba ne don kanmu. Da haka a ƙarshe ina ƙara godiya gaskiya ga waɗannan tawagogi da na gani a gabana. Na yi farin ciki, na ji daɗi. Ina fatan yadda na ji daɗi, Allah ya ji yadda su sama da daɗin da na ji. Yadda suka zo wannan gurin, Allah ya mai da su gida lafiya. Dukkan wanne ya taimaka wajen ci gaban wannan aiki, tun daga ita kanta Hajiya mai tsarari da kuma sauran duk wanne ya ba da gudunmawa, da su Alu Hubaishin waɗanda suke sun yi wannan ne ga iyayensu. Ya ƴan uwa, mai koyi, ga Malam Salihu, ga Malam Nasiru, ga Malam Sunusi, dukkanmu a Madina muka yi karatu. Wallahi idan muka ce za mu hakaito muku yadda Balarabe yake, sai ka ji cewa kaman kai ba mutum ba ne. Yanzu kun ga ba an gama wannan ginin ba, kowa duk wanne ya zo nan gurin kallon kamala yake wa wannan ginin, haka ne ko? Cewa komai yayi, ga nan, ga kaza, ga kaza. To wallahi da za ka zo da Balarabe nan gurin, kallon na ƙasu zai mai. Kun san hikimar shi? Zai kalla sai ya ce to ai masallacin ba AC, gashi kuma an yi taro mutane suna gumi. Yanzu kwakwalwar shi ta bashi a nemo AC a kawo. Saboda haka bai yadda ana wani aikin alheri ka koma kana gunaguni, kana gutsatsari, kana wane ne. A'a, shi kan a shiga a tafi da shi da iya abin da zai iya. So Larabawa mutane ne masu karamci, masu son alkhairi. Kamar yadda liman ya faɗa, ba su taɓa ganin mutane a nan ba, ba abin da ya haɗa mu laboda wala wani abu, amma dai suna buƙatar in aka ce musu ga wani abu da zai ciyar da musulunci gaba, wallahi za ku sha mamakin yadda za su riƙa ba da kuɗinsu. Kuma kakku mamaki, kakku riƙa tunanin cewa wai hamshaƙan masu kuɗi ne. La, ba wai hamshaƙan masu kuɗi ba ne, zuciya ce kawai da tarbiyya. Yanzu sun sa iyayensu sun mutu, sun ce sai sun musu. Yanzu akwai mutumin da na sani ta hannuna, ya ko a nan garin, a nan Rigasan nan, akwai rijiyoyi guda uku, bohol da ya gina, kuma duk ga iyayensa guda biyu. Kai kuma kana da halin baka gina wa babanka ko ta tuƙatu wannan ta ja da hannu ba. Shi yanzu idan ya sake samun kuɗi zai sake gina wa baban shi. Akwai wanda na sani mai gadi ne a makarantarmu, ya kira ni ya ce yana so zai baban shi ya mutu zai mai rijiya. Sai na ce kana mai gadi ina ka samu kuɗi? Sai ya ce in aka bashi albashin wata 3 zai tara. Kuma wallahi sai da ya gina ta ta hannuna, kuma rijiya irin ta tonan hannu da sunan mahaifinsa. Saboda haka irin wa'annan abubuwa ne da za mu koyi, mu tsaya tsayin daka mu ga wannan masallaci ya zama manara ta alkhairi.
Ina muku bishara cewa wallahi ina sa rai alheran da za su biyo bayan wannan masallacin a nan gurin suna da yawa insha Allahu, sai mutane sun ce Allah ya ƙara wa mutanen nan albarka bi idnillahi ta'ala. Kuma mun ji abin da mai girma wakilin hakimi ya faɗa, kuma insha Allahu zan isan musu da wannan saƙon, kuma insha Allahu ta'ala ina sa ran akwai abin da zai sake biyo baya. Kuma mun yi alkawari in ya taho, in Allah ya soya da za mu tuntuɓe su, kuma za mu yi aiki hannu ɗaya, za mu yi aiki ka'in da na'in tare don ciyar da al'ummar mu gaba da kuma haɓaka ta da kuma haɓaka tunaninta ta abin da za mu iya ta ɓangaren abin da muke da wayewa a kai shine karatun addini. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya kowa da dukkan abin da ya yi na alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala mu ma ya ba mu ikon kwatantawa, Allah kuma ya kare mu da dukkan fitintunu, Allah ya riko da hannun shi wannan limami da mataimakansa Malam Attahir da Malam Umar, Allah ya riko da hannayenku, Allah kuma ya taimaka muku ku riƙe wannan gurin amana. A tunanin mutane amana ne a gabanku. Allah bai tara muku mutane don ku cusa musu baƙin ciki ba. Mimbari ba gurin zagin shugabanni ba ne, wannan aqidan mu ce ta ahlus sunna. Mimbari ba gurin cin mutuncin mutane ba ne, mimbari ba gurin huce takaici ba ne. Wane ya mun zan zo in hau mimbari in caccake shi. Wannan mimbari a wato wakilci ne na Annabi Muhammad. Manzon Allah kuma ba mai cin mutunci ba ne, ba mai zage-zage ba ne, ba mai la'ana ba ne, ba mai huce takaici ba ne akan abin da aka yi masa personal. Sai dai an taɓa addinin Allah, to a nan kuma manzon Allah bai san kawaici ba. Muna fatan Allah ya yarda da mu, yarda da abin da muke aikatawa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
A ce Allahu akbar. Ba za ka san wane ne dakta ba sai Allah ya haɗa ka da shi a class a jami'a, za ka san wane ne dakta.